So mu fara da jin cikakken sunanka da Allah.
Assalamu alaikum yan uwana musulmai. Sunana Usman Dan Azumi, wanda aka fi sani shine Babson.
Malam Usman Dan Azumi, mun samu labarin za ka yi tattaki daga nan garinku har zuwa jihar Lagos domin taya Asiwaju Bola Tinubu murnar cin zaɓen shugaban kasa da ya yi. Shin wannan maganar da gaske ne ko dai labari ne?
Tabbas da gaske ne in Allah ya so ya yarda.
To, za mu so mu ji kai haifaffen wani gari ne?
Ni haifaffen ɗan Tufa ne.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 30.
Kana da mata?
Ina da mata.
Kana da yaya?
Ina da su.
Iyayenka suna raye?
Mahaifina dai baya raye, amma akwai mahaifiyata.
To, shin ka shawarce su a game da wannan? Ka shawarce su a game da wannan kudiri naka, kuma me ra'ayinsu a game da wannan?
Kwarai, da abokan arziki da abokanai na da kuma makotana gabaki ɗaya na shawarce su, kuma sun bani go ahead, bugu da ƙari sun min kuma addu'a. Allah ya kai ni lafiya, Allah ya dawo da ni lafiya. A ta mahaifiyata ma haka ta ce min, ta ce baba Allah ya kai ka lafiya kuma Allah ya dawo da kai lafiya.
Da ka ce kai haifaffen ɗan Tufa ne, Tufan a ina take?
To, shi garin Tufan da ka ce shine mahaifanka, a wace ƙaramar hukuma take?
A Gurara Local Government take.
Gurara Local Government, kuma a wace jiha?
A Niger State take.
Jihar Niger kenan.
Eh, jihar Niger.
Alhamdulillah. Tambaya ta gaba da za mu maka shine
Na'am.
Jagororin fatinka.
mun san tun daga Tufa zuwa matakin ƙaramar hukuma har zuwa matakin jiha akwai shugabanni na jam'iyya, wato jam'iyyar APC. Shin sun san da wannan yunkurin naka, kuma wace irin shawara ko goyon baya ka samu daga gare su?
Gaskiya sun bani goyon baya 100%, saboda gidan rediyon da kike jin labarin su gabaki ɗaya su suka yi connection da su, kuma suka bani lambobin wayansu gabaki ɗaya, ina connection da su.
'Yan jarida.
Ma'ana sun haɗa ka da gidajen jaridu kenan.
Tabbas haka ne.
Alhamdulillah. Su kuma a nasu ɓangaren, ma'ana can jihar Lagos, shugabannin jam'iyyar taku a can sun san da wannan yunkuri naka?
Gaskiya ba san da yunkuri nawa ba, sai dai a social media ko kuma a WhatsApp shine za su iya gani.
To, amma baka tunanin rashin sanin wannan yunkurin naka, ko da ka isa gurin, zai iya kawo maka matsala wajen samun ganin su ko ganawa da su?
In Allah ya so yarda ba zan samu matsala ba, saboda sako zai kai kunnen kowane bawan da yake Najeriya.
To, muna maka fatan alheri tare da addu'ar Allah Ubangiji ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya, ya kuma tsare
Alkhairi.
Na gode.
ka daga sharrin hanya.
Hanya.
Na gode al'umma na Najeriya gabaki ɗaya. Ni ma ina roƙon wata alfarma tare da ku. Ina son ku taya ni addu'a kamar yadda mahaifina ta sa min albarka, ta ce za ka tafi lafiya, Allah kuma zai dawo da kai lafiya. Mutanen Najeriya, ni ma ina roƙon ku ku taya ni addu'a, Allah ya kai ni lafiya, Allah ya dawo da ni lafiya.
Ni kuma yanzu ina fatan, ina murnan abin da Allah ya ba shi nan, Allah sa ya je lafiya, ya dawo lafiya, cimma shugaban ƙasar lafiya. Duka Najeriya da sun tafi duk Allah taimake mu na alheri, ce lafiya da lafiya, Allah ba mu sa'a mai amfani. Allah sai zama abincin mu.
Amin.
Sanadin abincin mu kenan.
Yawwa.
Sa dawo lafiya.
Amin. Mun dawo kanki. Ke ma me fatanki ga baba akan wannan abun da ya kudiri aniyan zai yi?
Fata na ya niyya, Allah sa ya je lafiya da farin ciki. Allah ya buɗe mana hanya, abin da yake so Allah ya bashi. Shugaban da zai je ci mishi, Allah bashi abin da zai bashi ya ci, mu ci mu sha, Allah rufa mana asiri da yaran mu da jikokin mu da sabbin da ƴan uwan mu. Allah ka ba mu buɗe baki ɗaya, Allah ka ba mu farin ciki, Allah sa ya je a sa'a ita a sa'a.
Ina ra'ayinki game da wannan abin da mai gidanki ya kudiri aniyan yi? Me fatanki a gare shi?
Fatana na alheri, na arziki.
Yanda Allah Ubangiji ya ƙudiri zai je wurin nan, Allah Ubangiji ya dawo da shi lafiya, Allah ya tsare, Allah Ubangiji ya ba mu abin da ya je nema. Ya Allah, Allah ya tsare, Allah ya kai shi kuma lafiya. Abin da za mu ce kenan fata na alheri.
Amin, amin.
To ga matan
Ina matan? Ina take?
Ga ta nan.
Ta antiwa.
Anti Fauziya.
To. To.
Allah mun gode. Allah sa je ya dawo lafiya.
Amin, amin.
Sauran Khalil, sauran Khalil. Sauran Fatima.
Mu ji sunanka.
Na'im.
Kai fa, me sunanka?
Abba.
Kai fa?
Amir.
Amir. Kai fa? Ke fa?
Baby.
Baby. Wannan fa?
Aisha.
Wannan fa?
Khalil.
Ina Fatima take? Fatima ta gudu ko? To, wani fata za ku yi wa babanku akan wannan tafiyan da zai yi? Wani fata za ku yi mishi? Wani addu'a za ku yi mishi?
Ya Allah, Allah sa ya dawo lafiya. Allah sa inda zai je, Allah sa ya dawo lafiya.
Amin. Ta, sai ka rungume su, ka sha hannu da su. Yawwa.
Su ne yara na kenan, ga su nan su biyar.
To ku tsaya ne, me sunanki? Me fatanki ga babanku akan wannan tafiya da zai yi?
Fata na shine Allah ya kai shi lafiya, Allah ya dawo da shi lafiya.
To, bismillah, muna sauraron ka, malam, me sunanka?
Sunana Shamsuddin Yakubu. Wato dangantaka ta da Malam Usman Ɗan Azumi abokina ne kuma aminina ne. Hakika na san da wannan ƙudurin nasa saboda ya daɗe yana yi min bayani akan haka. Ina ɗaukan abin kaman wasa, kaman wasa, ashe ƙudurin nasa tabbatacce ne.
To, me fatanka a gare shi?
Ina masa fatan alkhairi, Allah ya kai shi lafiya ya kuma dawo da shi lafiya.
Sunana Bala Garba. Ito dai tun kafin da a fara maganar siyasa yana da kan bayani da ce mun in Allah ya so ya yarda in Tinubu ya ci zaɓe zai tattaki daga nan har zuwa Lagos. To ni kuma ina ganin abun kamar wasa, kamar abun wasa, ashe da gaske ne, kuma gashi ya iya tabbatar mana da cewa zai cika burinsa.
To, a matsayinka na aboki ko kuma amininsa, me fatanka a gare shi?
Fatana a gare shi, Ubangiji Allah ya kai shi lafiya, ya kuma dawo mana da shi lafiya, Allah ya sa ya farin tafiya.
Amin, amin. Malam, sunanka fa?
Sunana Abubakar Musa. A gaskiya baba abokina ne, mutumina ne. Dan ni asali ma ba ɗan garin nan ba. Kawai ina zuwa cirani ne Allah ya haɗa ni da shi. Ashe mutumin kirki ne. Dan tun zaɓen da aka yi primary election yake cewa idan Tinubu ya ci zaɓen shugaban ƙasa, in Allah ya yarda zai yi tattaki daga nan ƙaramar hukumar Gurara zuwa Lagos taya shi murna. Amma gaskiya ban yi tunanin da gaske yake ba. Har ina ɗauka abun a wasa, a wasa, a wasa, a wasa haka, kuma gashi da gaske Allah da ya yarda al'amarin. Tana da shi Allah ya kai shi lafiya, Allah maido shi lafiya. Wanda ya tafi lafiya Allah maido shi lafiya. Shi kuma shugaban da Allah ya ba wannan matsayin, Allah ka sa ya riƙe ƙasar nan lafiya, Allah ka ba shi ƙwarin gwiwa.
Amin. Modibo, sunanka?
Sunana Muhammadu Kabiru daga jihar Neja. Ina ma shugaban ƙasa godiya da biyayya. Allah ya taya shi riƙo, kuma wannan wanda zai je wajen shi, Allah ya kai shi lafiya, Allah kuma ya dawo da shi lafiya.
Masha Allah.
Sunana Lawal Ismaila, wanda aka fi sani da Dogon Kara.
Ya dangantakan ku yake da Baba Ɗan Azumi?
Eh, Baba Ɗan Azumi abokina ne domin Allah, ko ba gaskiya ba. Dama Baba Ɗan Azumi ya taɓa gaya min cewa idan shugaban ƙasa ya samu nasara akan cin zaɓe, zai tattaki daga nan Gurara zuwa Lagos ƙasa. To kuma lallai Allah ya taimaka ya ba shugaban ƙasa nasara cewa an bayyana da shi cewa shine zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Baba ya ce zai tattaki daga nan zuwa Lagos.
Me fatanka a gare shi?
Fata na da baba yanzu, Ubangiji Allah ya kai mana shi lafiya, ya dawo lafiya.
To malam, mu ji naka sunan ko?
Sunana Abubakar El Ibrahim, wanda aka fi sani da Likita.
To, ya tsakaninku da baba?
Baba ni ƙanina ne gaba da baya. Dan akan wannan yunkuri da ya ce zai je Lagos, dan na kira shi na tambaye shi menene ya sa shi zai yi wannan irin abu. Ya mun wasu bayanai cewar Shi wannan wanda ya samu shugaban kasa ya taɓa yin gwamna, ga irin ayyukan da ya yi. To ni kaina na bashi goyon baya 100%, tunda aiki ne mai kyau kuma ya samu shugabancin kasa, ba mamaki zai mana ayyuka da suka fi na wannan Baba Dan Azumin, shine Baba Buhari. To shine kawai ni na bashi goyon baya don ya je ya masa godiya da irin wannan abun da ya samu. Kawai kudiri na kenan.
Daga ƙarshe, me fatanka a gare shi?
Fata na, ina masa babban fata, Allah sa in ya je nuna masa farin cikinsa, ya samu gudunmawa mai ɗimbin yawa, sannan kuma daga ƙarshe akan hanya a bashi tsaro yadda ya kamata. Shine kawai fata na.
Malam, ya ko za mu iya jin sunanka?
Sunana Bello A. Bello. Na yi murna da farin ciki da wannan abu. Allah Ubangiji ya kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya. Abin da yake nema Allah tabbatar mai da alheri. Allah sa dawo lafiya.
Malam, kai kuma fa ya sunanka?
Sunana Haruna A. Haruna.
Ya kuke da Baba Dan Azumi, ma'ana Usman Dan Azumi, wanda yake shirin yin tattaki zuwa Lagos?
Baba abokina, baba amini na ne, abokina ne, bacci ke raba mu. Dare da rana muna tare. Da ni da shi tafiyar mu ɗaya, kasuwanci kuma iri guda.
To, me ra'ayinka game da wannan kudiri nasa na yin tattaki daga nan zuwa Lagos?
Kudiri na shine a yanda ya cika alkawari da cewa in Tinubu ci zaɓe zai taya shi murna akan wannan harkan, kuma Allah ya bashi ya ci. Ina ma abokin na fata alheri, Allah kashi lafiya, ya dawo da shi lafiya. Magana ta ƙarshe shine ina so Tinubu ya duba darajar abokin ganawa, bai san shi ba, bai taɓa ganin shi ba, amma soyayyen sa ya sa ya tashi ya bar daga nan zai je wajen shi. Ina buƙatar ya taimaka masa da matakan tsaro har zuwa inda yake. Ya ɗauka mana alkawarin da Allah ya tuba girman Allah ya taimaka muna. Kuma na abokin fata alheri, Allah kashi lafiya, Allah kuma ya shi lafiya.
Amin. Kai baka zo ka zauna ba.
Modibo, ko za mu iya jin sunanka kai?
Sunana Magaji.
To, a game da wannan batu da ake ta yaɗawa na wannan bawan Allah da ke shirin yin tattaki zuwa Lagos, me ra'ayinka a game da hakan?
Ra'ayina, burina tun da ya ci mulki, fata ya gyara ƙasa, a zauna lafiya. Mu Fulani mu ji kwanciyar hankali. Summa amin dai kuma Allah sa ya shugabanci lafiya.
Amin, amin.